Wa barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo, yau ga ni ga wato ciyaman na Jamus a jihar Kano da kuma ciyaman na Gurmada a jihar Kano. Wato za mu ɗan tattauna da su minti kaɗan wato a kan wannan final da za a buga gobe idan Allah ya kai mu. Kowanne za a buga da gwaninsa a wannan lokacin. Yanzu kamar yadda kuke kallo, za mu fara da shi ciyaman wato na ɓangaren Jamus. Wato ma Ismaila, mun ga kai ne ciyaman na ɓangaren Jamus, kuma gashi goban Allah ya kai mu za ku buga final da kai da ɓangaren Gurmada. Yaya kake ganin wannan final da za ku buga?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Gobe muna sa ran cewa insha Allah za a yi wasa gobe Lahadi. Insha Allah kuma muna sa rai nasara.
Kuna sa ran nasara. To yanzu misali cewa mun ga wannan final da za a buga tsakanin ku da ɓangaren Gurmada, mun ga cewa kuma su ɓangaren Gurmada kamar sun fi cin zalunku a yanayin wasa. Me ya kake ganin wannan wasa idan an buga shi?
To kai ma dai Musbahu dai wannan magana da kai kamar dai akwai wani side ɗinka. Kamar magana cewar ka ce Gurmada suna cin zalun ɗinmu a matsayina na ba'ari, ai sai ga kaman ka zo da wasa. Ka zo da zokana. Ai mu Jamus ƙarshe ne ai.
To yanzu kana ganin cewa wannan wasa in an taka za ku cinye wannan kofi koya?
To alhamdulillah, muna sare in Allah ya so da ka san nasara daga Ubangiji take, ko ba gaskiya ba? Muna sare in Allah ya so da ka san kuma duk abin da kake sare cewar in ba rabon ka ba ne ba ni za ka yi. Amma dai ina sare in Allah ya so da.
To me zaka ce wa supporter na ɓangaren Jamus wanda suke guri jihohi da yawa, wanda suna nan suna zura ido a wannan final da za ku buga, kuma gashi kai ne ciyaman na Jamus a wannan gida na jihar Kano, wato Ado Bayero Square?
To alhamdulillah, da ina abin da ke buƙata wajen jama'a yan uwana na Najeriya gaba ɗaya har da nan waje, tunda a waje ma akwai masu kallon mu. To ina neman alhurma gare su su taya mu da addu'a wannan wasar za a yi gobe. Insha Allahu su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu nasara akan wannan wasar za a yi.
Kamar yadda kuji masu sauraron mu, mun tattauna da wato ɓangaren Jamus, yanzu kuma za mu je ɓangaren Gurmada, wato za mu ji shi ma Bibi me zai faɗa a wannan lamari. Wato Bibi, ga mun san cewa kai ne ciyaman na ɓangaren Gurmada a wannan jihar Kano, wato a gidan damben Ado Bayero Sakwaya. Gashi kuma final ta haɗo ku gobe idan Allah ya kai mu da ku da Jamus, wato Alƙarin Bello. Yaya kake ganin wannan final da ku buga?
To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna gode wa duk wanda zai zo kallon wasa gobe. Allah ya sa ya zo lafiya a koma lafiya. Wannan wasa da ka tambaye da kake ganin shi, to muna gode wa Allah, duk a jere a jere Gurama da mun ci mota ya kai guda biyar a jere da ake competition na jihar Kano. Kuma ina so in gaya maka, in Allah ya so ya yarda, daga turmi na farko ba za a ƙara na biyu ban Allah ya yarda za mu samu nasara. Duk mutumin da yake Gurama da na Najeriya, muna neman addu'a a tare da shi, ya sa mu addu'a, Allah ya ba Dogon Kyalle nasara a kan wasan da za mu yi gobe.
To yanzu misali cewa mun ga a baya wato wasan kusan wasansa na ƙarshe tsakanin Alƙalin Bello wato da shi da wato ainihin shi Dogon Kyallu, mun ga cewa Alƙalin Bello ne ya samu nasara ya dan gwaggwaje Dogon Kyallu, kuma gashi kana ganin cewa wannan ma final ɗin da za ta haɗa su, kana ganin cewa ba za a Dogon Kyallu ba zai zo ya wuce ba kamar abin nan.
To musu wannan magana da ka faɗa, da a ce ka yi bincike ka duba bayan da kake faɗa, ba haka abin yake ba. Kamun Alƙanin Bello ya buge Dogon Kyalli, Dogon Kyalli ne fara buge shi a neman na huɗu. Da ƙarshe aka zo aka ce mana sai an sake wasa. Muka ce ya ake wannan tsarin? Bayan ya buge shi aka ce za a sake dawo a yi wasa. Wannan magana da ke cewa an bige mu, mun gaya maka muna da nasara 100%. Mutumin da muka yi kisa tara ya mana uku, muke ne muke shakka, muke tunanin zai mana wani abu.
Ai ka san mu idan mun tashi mu a lissafin mu za mu ɗau na ƙarshe ne wanda yake daga shi sai wannan wanda za a yi, to mu da shi muke haɗawa mu ga cewa yaya kake ganin wannan.
To kai ma musu ina so ka taya ni da addu'a goben Allah ya so ya daga fara dambe ko turmi na ɗaya ba za a wuce ba, za mu samu nasara.
To a masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo mun tattauna da ɓangaren Gurmada da kuma ɓangaren Jamus wato a wannan gidan dambe na Ado Bayero Square kamar yadda kuke kallo. Kuma idan Allah ya nuna mana gobe za mu zira ido mu ga cewa yadda za a zo a buga wannan final a wannan gida na Ado Bayero Square tsakanin Dogon Kyallu da shi da Ali Kanin Bello. A wannan lokaci a baya kuma kamar yadda kuke gani mun tattauna da wato supporter da yawa akan wannan, mun jijji ta bakin su cewar wannan dambe da za a buga a wannan gida Gobe final, kadai ku bari a baku labari, wanda yake nesa ya tako ya to wannan gida don ya zo ya kalli wannan final. Akwai kuma wato Gurmada, za mu ce coach na Gurmada, shi ma jiya ya dan tattauna a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Shi ma za mu dan gayyato shi mu dan ji ta bakin sa a wannan guri. Mun ga a matsayin ka na coach din Gurmada, kuma mun ga cewa kana ƙoƙari kana ba Gurmada fatan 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 a filin dambe. Me zaka ce? Gashi dai final goban Allah kuma za a shiga, me zaka ce?
Salamu alaikum 'yan kallo gaba ɗaya na duniya ma dai gaba ɗaya. Wannan dai sana'a Allah ya hanya abincinmu ne. To wannan final dai da za a yi tsakanin Dogon Gyal da Alƙalin Bello, ni dai a matsayina na baban gida coach na Gurmada, ni ina sa ran nasara a cikin wannan wasa. Ina sa ran cewar zan ɗauki sarautar nan.
Kuna ganin cewa a cikin lokaci kankanin Allah da za ka yi abin nan ka wuce?
Eh to, nasara dama ai ka san mace da ciki ba a sa abin da za ta haifa ba. Yauwa, ni gaskiya tsakanina da Allah, duk sanda zan shigo cikin gidan nan nan gabana baya faɗuwa, cikin nasara nake.
To
Shi nake nasara nake hangani.
To baban gida ke da muka tattauna. To ba Ismaila, a ƙarshe kai ne na Jamus kuma ka ji abin da yan Gurmada suka, me zaka ce kai kuma a ƙarshe?
To alhamdulillah, na ji bayanan da suka yi. To ni dai a matsayina na chairman na Arewa, to insha Allah ni ina hangen nasara. Ko ba gaskiya ba, ina hangen nasara. Don haka ina neman yan uwana jamawa da masoya kudu, duk wanda ke support ɗina ya tanda addu'a. In Allah ya so da ina sa ran nasara, in Allah ya so da gobe.
To alhamdulillah, mun tattauna da wannan bangarori kamar yadda kuke kallo. To masu kallo, sai ku biyo mu a channel channel wanda za ku kalli wannan wasa da za a yi final. Na farko akwai channel na wato Musbahu Kano YouTube ne, akwai wato na abokin aiki na Jamashi Dambe, shi ma za ku gani. Akwai Mazaje Trado, su ma za ku gani. Akwai Dambe Traditional, su ma za ku gani. Akwai Dambe Unlimited. Saboda haka duk in Allah da ku biyo mu, za ku dinga samun wasanni daban-daban insha Allah rabi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To, ba masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga ma a cikin wannan gari na jihar Katsina, kuma ga wato manyan manyan 'yan dambe na ɓangaren Gurmada kamar su Garkocin da shi da wato kallo Guguwar Mai Takwasara, ga kuma Dogon Kyallu, ga kuma Aljanin Kyallu, kamar yadda kuke kallo ga su a wannan zaune a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Wato garkuwa Sarki Garkocin shi ne yana naɗa hannu kuma yana warwarewa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga Sarki Garkuwa nan ya fito kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Kamar yadda kuke kallo ga wato Sarki Garkuwa Cindo yana naɗi a wannan gida na garin Katsina kamar yadda kuke kallo.